Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Musayar zuciya kai. Abubakar da Sadiq ‘yan biyu ne waɗanda ba za ka taɓa iya bambance Hassan ko Husaini ba muddin suna tare, saboda tsabar kamar da suke. Hatta tafiyarsu, dariyarsu, yanayin maganarsu. Sai dai kawai idan ka zauna da su ne ta ɗabi'unsu kaɗai za ka gane sun bambanta da juna. Injiniya Alhaji Salmanu Haruna shine mahaifinsu. Yana da arzikin shi daidai misali. Matan shi na aure guda biyu. Mama A'i ita ce uwar gida, kuma ita ce mahaifiyarsu Abubakar da Sadiq. Su ne kuma yaran Alhaji Salmanu na farko, sai ƙanninsu waɗanda suke uwa ɗaya su su biyar. Hauwa, Halima, Hamza, Amina, sai kuma Khalifa. Sai ta biyun Umma Fattu, ita kuma tana da yara uku, Khalil, Mubashir da Ruqayya. Gabaki ɗayan zuri'arsa sun taso cikin tarbiyya da ilimin boko da na addini. Dan Alhaji Salmanu tsayayye ne mai gidan da ya tsaya akan matan shi da kuma yaran shi. Wannan kenan. Indo Aisha ɗiya ce a wajen Hamza mai gyaran rediyo da Inna Meru, sai ƙannanta guda uku, Shehu, Sagiru, sai Nafisa. Malam Hamza ya daɗe yana gyaran rediyo. Da sana'ar ya yi aure har ya hayayyafa, duk da suna matuƙar shan wahala don wata rana ma ba sa samun na cin abinci sai dai kawai su kwanta haka. Indo yarinya ce ƙazama ainin domin wanka ma sai Juma'a take yi. Shi ma sai in an tilasta mata. Bayan haka kuma gagarumar fitinanniya ce ga ɗan karen tonon faɗa da shiga faɗan da ba nata ba. Tana da son wasa, hakan ya sa ko da aka buɗe musu wata firamare aka sanya ta bata kwaso komai ba sai ƙarin fitina da rashin kunya. A haka ta zana jarabawa fita daga firamare ta wuce sakandare. Yanzu tana aji ɗaya amma ko sunanta da kyar take iya rubuta shi ma a karkace cikin rashin tsari. Kuma kusan duk haka ajin yake, monita ne kawai ke iya rubuta sunan shi complete sannan ya rubuta na wasu, su ma ba duka ba. Gidansu na ƙasa ne, ɗan ƙarami, wanda shi da kanshi Malam Hamza ya gina abin shi. Ya ɗakuna uku da makewayi, katangar tasu gajeriya ce domin idan kai dogo ne, to haƙiƙa idan kana tsaye za a iya hango ka. Hakan yasa duk shirgin da suka kwaso sai su cilla shi ba tare da sanin ko da mutum a wajen ba. Dan an sha faɗa da su da mutanen unguwa, amma sun kasa denawa har an yi shiru an zuba musu ido. Da gudun tsiya ta shiga gida tana sauke wani uban nishi, inna ta kalle ta tare da cewa, Ke kuma lafiya kika shigo gida ba ko sallama? Haba yar nan." Inna ta faɗa kasancewa ba ta iya faɗin sunan Indo saboda ‘yarta ce ta farko kuma sunan surukarta ne, wato mahaifiyar Malam Hamza. Cire da dauɗan hijabinta Indo ta yi mai tashin hamamin wari tare da cillar da shi a tsakiyar gidansu ta ce, "Wato akwai abubuwan kallo idan mutanen cikin birni suka zo nan." Wai, ta faɗa tana zaro idanuwa, kallonta Inna ta yi cike da takaici. Ta rasa gane kan Indo tun da aka kawo Malam Sadiq. Kullum ta je makaranta ta dawo da sabon labari za ta zo. Kuma dai duk baya wuce na Malam Sadiq. Don haka ta san tatsuniyar gizo ba ta wuce ta ƙoƙi. Allah shi kyauta ‘yan nan. Ni dai tun da aka kai ki makarantar nan ban taɓa jin kin zo kin yi karatu ba balle ni ma na ji daɗi ta yadda zan san an kai ki makaranta. Amma tun san da aka kawo muku sabon malamin nan babu ranar da zaki je ki dawo babu sabon labari a kan shi. Sai ka ce shi aka ce ki je ki koyo? Kai inna, ki ana baki kina kin karɓa. Eh, ba zan karɓa ba, bana so ki riƙe kayanki. Indo ta kuma gyara zama tare da bugun kanta da alama kwarkwata ce ta yi motsi. Cikin son ba da labari ta ce, "Ai kuwa inna sai na baki wannan labarin don kuwa wallahi har su ma ne aka zuba min ruwa na farfaɗo." Jin ta faɗa hakan ne yasa inna zaro idanu ta dafe ƙirji ta ce, "Na shiga uku ne Maryama, me ya faru da ke yan nan?" A take Indo ta kwashe labari tun daga wanda ta sani har wanda ƴan uwanta ɗalibai suka faɗa mata. Ta ƙara zancen da faɗin lokacin da suka shiga gidansu, shi ne fa ana buɗe musu suka yo gida da gudu. Ikon Allah kenan. To ke dai babu ruwanki da su. Ato, kar ki je wata rana ki ba su haushi su miki aika aika su cuce ki. Allah ya tsare ba fata ake ba. To inna ai na fi su iya gudu. Yi min shiru, wawuya kawai, an ce miki wannan muguntar ta gudu ce? Ke dai babu ruwanki da su na gaya miki. Da haka suka dinga magana, inna na son fahimtar da ita sai dai kunya da kawaici ya sa ta kasa, sai faman kwana-kwana take yi. Ita kuwa wadda ake domin ta ba wani fahimta take ba, don haka bata fuskanci inda magana inna ta dosa ba. Other half, gaskiya ya kamata ka nemi transfer daga wannan jagaliyar makarantar. Kai, wannan school da ƙauyen ai sai kai ma su mai da kai kamar su. Don wallahi rayuwa a irin wannan gurin tsab za su canza ka su ɓata maka hobby ɗinka. Kai, tuwini, God forbid, wallahi sai dai ni na canza musu. Ni san ba sa yi min haka, kawai zuwanka ne dai, wai sun gama mu biyu. In ban da shashanci, sai ka ce akan mu aka fara zuwa duniya mutum biyu iri ɗaya. Abubakar yana kallon Sadiq, shi dai tausayinsa ma yake, don ya san kawai yana zaune ne a garin ba don yana jin daɗi ba.
Taɓe baki yayi tare da ɗaukar laptop ɗinsa ya koma cikin bedroom. Gaba ɗaya ya ƙagara gari ya waye ya bar garin don jin shi yake kamar akan ƙaya. Miƙewa Sadiq ya tare da ɗaukar mukullin mota Abubakar ɗin. Fita ya ba tare da ya sanar mai ba, ya yi waje. Cikin gari ya tafi wani restaurant ya shiga inda yake zuwa cin abinci. Ya musu odar abinci mai rai da lafiya, sannan ya siyo musu drinks masu sanyi. Ko da ya dawo ya tara Abubakar ya yi bacci, kasancewar sun kunna inji iskar fanka na kaɗawa. Kallon shi sannan ya fito ya dawo falo, ya fara rubutun lesson plan har wajen la'asar sannan Abubakar ya farka. Yana fitowa ya gan shi zaune gaban shi duk takardu da littattafai. Wai Tuwini, yaushe ka zama haka? Duk ka wani takura wa kanka? Haba, ya kamata ka sauya makarantar nan don ka fi ƙarfin koyarwa a irin waɗannan school ɗin. Sadiq ya numfasa tare da cewa, me ya abun fin ƙarfi Tuwini? A gani na tunda teaching nake sha'awa, ai bai kamata na yi ƙorafi ba. Da sauri Abubakar ya ce, ba a nan ba, nan bai dace da kai ba Tuwini. Kamata yi yanzu a ce kana wata university ɗin kana ba da lectures don ka fi cancanta da dacewa a can. Amma nan wallahi tsaf za su nakasa maka ilimin da kake ji da shi. Ya kamata ka duba magana ta. Kallon sa yayi har ya shige ɗaki, sannan ya sauke idanun shi. Dama tun ba yau ba, tun suna ƙanana suke da bambancin ra'ayin wajen aiki. Sai dai shi Abubakar ya cika burin shi, yayin da shi kuma Sadiq bai samu zama pilot ba, sai aikin koyarwa. Ya fara samun koyarwa ne a University of Sokoto, amma ya ƙi tafiya. Sai gashi an kawo shi wannan ƙauyen kuma secondary school, ita ma kuma san baya jin daɗin ta. Abubakar ya dawo ya zauna tare da janyo ta ƙauye guda ɗaya ya fara cin abincin shi. Sadiq ya kalle shi tare da ture takardun gaban shi ya ce, Tuyini, wai ya zancen Ummi kuwa, ka kuma koma kun daidaita? Abubakar ya yi murmushi tare da ajiye spoon ɗin hannun shi ya ce, bari kawai Tuyini, ban koma ba, sai aikowa gida da mahaifinta yi, wai an ce an gama a tsaye, to idan na shirya na fito. Ka ji fa? Ni ai Ummi ba ta cika quality ɗin da nake burin matata ta kasance ba, don haka na ce a'a ni ban shirya ba, ko ya ka gani? Dariya Sadiq ya sannan ya ce, kai ma ka tsaya ruwan ido, me ya aibin Ummi tsakani da Allah? Yarinyar nan fa yanzu SS1 za ta shiga, kuma ga ta kyakkyawa, to me ya rage maka? Gayu, Tuwini ka san ni ina son mace yar gayu, mai aji, wadda ko ni idan na mata magana sai ta ga dama za ta amsa. Amma Ummi fa, kana magana kafin ka kai ƙarshe ta mayar maka. No, gaskiya kawai ni ba zai yiwu ba. Ka gane ne? Akwai wata a cikin hospital ɗinmu da suka zo sanin makamar aiki. Na ga kuma kamar type ɗina ce. Sai dai kawai ba zan iya mata magana ba don kar ta raina ni. Raini kuma Abubakar? To kenan idan kai auren ma ba shi da amfani. Tunda dai dole sai wani abin raini ya shiga tsakaninka da matarka. Ka san ko wani sa'in ina jin tsoron yin aure saboda wani sa'in sai na ga kamar ba shi da amfani. Ikon Allah, cewar Sadiq yana yi mai kallon mamaki. Yayin da Abubakar ɗin ya miƙe, ya yi waje don samu almajirin da zai wanke musu toilet ɗinsu. Yana fita ya samu wasu yara zaune suna wasa. Ya kira wanda suka haɗa ido da shi. Yana zuwa yaron bai fi shekara 10 ba. Abubakar ya ce mishi, "What's your name?" Yaron ya ƙura Abubakar idanu tare da ƙwaƙula hanci. Ya babbaza kunnuwa saboda yana son ya gane mai Abubakar ya ce mai. Ganin bai gane ba ya sake ce mishi, ya sunanka? Ya dashare baki haƙoran nan sun yi yalo kamar ya sha ɗorawa. Suna na Sagir Hamza. Abubakar ya ɗauke kai tare da kallon sauran yaran. Gaba ɗaya kaf cikinsu babu na zaɓa har gara ma Sagirin, don haka ya kalle shi. Za ka iya wanke mana toilet? Da sauri Sagiri ya ɗaga kai, duk kuwa da cewar bai gane abin da ake nufi da toilet ɗin ba, amma ya ji an ce wankewa, ya san koma me to zai iya wanke shi tatas. To shiga mu je. Abubakar ya faɗa yana komawa ciki. Sagiri ya juyo tare da yi wa sauran yaran abokanansa gwalo. Yau Sagir, kaga ga kilin nan da haifun, shi zaka ɗauka ka wanke shi sosai. Ganin inda ya nuna masa ne Sagir ya tabbatar da cewa ban ɗaki ake son ya wanke. Abubakar na gama nuna mai ya koma cikin ɗaki, shi kuma Sagir ya shiga yana wankewa. Sai da ya kammala tas sannan Abubakar ya fito ya bashi ₦200. Ai kuwa ya dinga murna sannan ya tafi gida da gudunsa, yana murna tare da burin ramuwar abin da Indo ta yi mai lokacin da ta samu nata kuɗin ₦50. Ta dinga siyan awara tana hana shi. Indo, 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 ni ma yau zo ki ga wallahi na samo kuɗi na. Sagir ya shiga gidan da gudu yana kiranta da ƙarfi. Da gudu ta fito daga banɗaki hannunta riƙe da buta. Tana fitowa ta yi wurgi da ita tana gyara ƙullin fan ɗinta wanda ya mata yawa saboda buɗewa da yi. Gashi kuma shi kaɗai ne da ita kamar rai. Ta ƙarasa kusa da Sagiru tana raba idanuwa. Wai kai da Allah me kake wani kwaɗa min kira ne? Bai yi magana ba sai kuɗin da ya nuna mata yana ta tsalle. Da sauri ta ware idanuwanta cikin tsananin mamaki. Kai Sagiru, a ina ka sato ko kuma waye ya baka kuɗi har 200 haka? Yarinya ta wankin ban ɗaki ne shine wani ya bani ita lada. Ikon Allah, to a wani masallacin ne haka Sagiru? Ba a masallaci ba ne, a gidan malamin ku wannan mai sa gilas ɗin nan. Taɓɗijan, to Sagiru dan Allah nawa zaka bani a ciki?
Wani banzan kallo ya mata, gaba ɗaya duk ta koma kalar tausayi. Don Allah ka bani ko ₦50 ce, ka ji ƙanina, wallahi ni ma wata rana idan na samu zan baka. To, lallai yarinya, wallahi ba zan bayar ba. Cewar Sagir yana danna kuɗin a cikin aljihun shi. Ganin haka yasa ta cewa, to kuwa yaro, dama inna tana neman kuɗin da za a siyo mata daddawa da kuka, sai ka kawo a siyo, ai kai ma da kai za a ci tuwon. Ke wallahi ba zan bayar ba. Keran nan ba da ₦10 a hannunki ba inna ta ce ki kawo a siyo manja da ita, amma kika ki, sai yanzu da kika ga kuɗi na dan ba naki ba ne zaki ce na bayar a siyo, to wallahi ba zan ba da ba. Ganin ba shi da niyyar bata ko sisi yasa ta fara kwaɗawa inna kira. Yana jin haka shi ma ya zura a guje yayi waje, nan ya barta tana ta masifa kamar kuɗin nata ne. Da sauri ta fito ta biyo bayansa, amma ko kyallinsa bata hango ba. Ta ciza leɓanta tare da ficewa daga gidan. Gidan su Maryam ƙawarta ta wuce tana ta waƙarta da 'yan tsalle-tsallen wasa, hankalinta a kwance. Malam Sadiq da ke ƙofar gida bita da kallon takaici, ganin yadda ta yi furfur ba wanka. San bata kula da shi ba, sai faman waƙe-waƙenta take. Indo Aisha ta Zaria mai ɗan kallabi. Har ta yi kwana sai ta yo baya saboda ganinsa da ta yi. Shi kuwa yana ganin za ta dawo ya sauri zai koma cikin gida. Bai kai ga ƙarasa juyawa ba ya ji tana cewa, "Wildan malam, wildan." Ƙin kallon ta yana ɗan wasa da wayarsa domin sabis yake nema. Ya gane abin da take son cewa, so take ta gaida shi. Ko me ya kawo weldan a tsayuwar da ya? Don haka murya ƙasa ƙasa ya amsa mata. Indo ta washe mai baki tare da matsawa kusa da shi. Ya saurin daka mata tsawa ganin yadda take shige mai. Kallonsa ta yi cikin mamaki. Ido waje take kallonsa tare da cewa, "Malam Sadiq, baka gane ni ba ne? Indo ce fa ta makarantar gwamnati ta nan unguwar Ɗan Awaisu. Ka gane ni? Nan Tsefawa fa, gwamnan secondary school." Ke na ji haba, me zan miki ne? Ya faɗa cikin kufula domin ta kai shi bango. Ita ma share shi ta yi da masifar da yake mata, domin tana son ta yi masa tambaya wadda take son jin amsar daga bakinsa. Don haka masifar shi ba za ta ɗaga mata hankali ba. Kusa da ƙafarsa ta ƙarasa, haushinta ya kuma zuwar masa wuya. Tsoronsa ɗaya kar 'yan ƙauyen su yi masa muguwar fahimta. Sai kauce mata yake amma ta kasa ganewa. Ya kuma haɗe rai, amma ko a jikin Indo, sai ma ta fara magana. "Malam, tsakaninka da Allah, gaskiya da gaskiya za ka gaya min. Shin ku ‘yan biyu ne, ko kuwa dai ni kake bawa tsoro don ina kwaikwayon ka a aji?" Wata uwa harara ya narka mata don ya ga alamar kamar za ta kawo mai raini. Shi kuma bai zo garin don su raina shi ba. Wato ƙarya ma yake mata shine ta zo za ta ƙure shi don tsabar ba ta da kunya. Fuska a murtuke ya kalle ta, "You are very stupid." Tana dariya cikin nishaɗi ta ce, "Thank you Malam Sadiq, wallahi shi yasa kake burge ni saboda ka iya turanci mai kyau da daɗi. Amma don Allah malam ka ɗan fassara min abin da ka faɗa da Hausa. He ni ma in riƙe gurin ina yi sosai. Za ki bar gurin nan ko sai na ɓalla ki, mara kunya fitsararriya kawai." Ya faɗa cikin ɗaure fuska. Ta yi baya-baya tana kallonsa tare da kama haɓarta ta ce, "Kai malam, masifa? Daga tambaya sai cibi ya zama ƙari, shi kuma ƙari ya zama ƙaba ba? To na tafi kuma ba zan je makarantar ba sai da in ai ƙuliƙulin tara sisi da ni ehe." Dai magana tana tafiya da baya-baya har ta shige lungun gidan su Maryam. Tsaki ya koma cikin gida da ƙudurin sai ya gyara 'yan makarantar zama. Kowa ta yawa idan bata je makaranta ba oho mata. Yara ba su san komai ba sai rashin kunya da ƙiƙai kawai. Zai nuna musu shi ma ba shi da mutunci. Ranar haka ya wuni cikin kunci, jefi jefi yakan yi tsaki har dare ya bai fita ko ina ba, saboda takaicin Indo da kuma sa idon 'yan garin, domin shiga dubu fita dubu sai sun kalle shi, shi kuma ya tsani sa ido. Washe gari da ya je makaranta Indo bata je ba. Hakan ya tabbatar mishi cewa da gaske take yi. Still wata washe garin nan ma babu Indo babu labarinta. Ranar Juma'a yana tsaye a gaban blackboard yana koyarwa, kawai ya ji ana magana ta taga. Juyawa ya sai ya ga babu kowa, domin tana jin alama zai ganta sai ta yi saurin yin ƙasa. Don haka ya ci gaba da abin da yake. Can ya kuma jiyo kuskus, a hankali ya kalli gurin. Carar suka haɗa ido da Indo, tana cillo wa Sa'adu wani abu a leda. Dariya ta saka masa, ya ƙarasa bakin tagar yana kallanta. Sanye take cikin houseware, hannunta riƙe da faranti an jera kalli ƙaƙau da yajin masau, da alama shi take cilla Sa'adi. Ya haɗe girarsa tare da cewa, "Zo nan." Ita yake kallo amma sai ta juya wai ko za ta ga wanda yake kira, sai dai bata ga kowa ba sai ita kaɗai. Dashare mai baki ta yi tare da ɗan matsawa kaɗan ba sosai ba ta ce, "Gani malam, je ki zagayo ta ƙofa." Ya faɗa, Indo ta tsuke fuska tare da cewa, "Malam ai ba zuwa ne ba yau ɗin ma. Talla nake yi wa maƙociyarmu, ka san idan na siyar nawa za ta bani?" Banza ya mata, ganin ita yake kallo ya sa ta juyawa ta dafe abubuwan cikin farantin ta ruga da gudu don ba za ta yadda ta je ya hana ta fitowa ba. Kai ya girgiza tare da koma ya ci gaba da yin aikinsa. Kuma a kwanaki biyun alhamdulillah suna ganewa, kamar dama Indo ce take hana su fahimtar komai. Haka ya dinga ci gaba da koyar da su har aka kusa fara jarabawa, wadda daga ita za su wuce JS2, amma Indo bata sake zuwa ba, shi ma har ya manta da ita, Saboda ya saba sa mata absent a rijista duk sanda ya kira. Ana gobe za a fara jarabawa Indo ta dawo makaranta. Washe gari aka fara musu. Sai da suka yi jarabawa huɗu, sannan a ta biyar ɗin za su yi English language, wato subject ɗin Malam Sadiq. Tunda aka fara bai je ajin ba sai yau da za a jarabawarsa, domin dole ya je ya musu bayani. Tare da Abubakar suka shiga domin a lokacin ya zo. Gwanin ban sha'awa suka shigo ajin. Za su gaida su, Sadiq ya hana don kar su yi hayaniya. Can ƙarshen aji Indo take ta dukufa sai satar amsa take a cikin littafin Ayuba Mati, saboda ita ba ta ma da littafin bare ta yi karatu. Tsayawa Sadiq ya yi a gaban allo domin shi bai ma san ta samu damar zuwa ba. Ya fara musu bayani. Shi kuma malamin da ke tsare da su yana zaune akan kujera yayin da Abubakar yake tsaye. Ya hango wata ko ɗagowa ba ta yi, hakan ya sa shi ƙarasawa gurin da take. Ya leƙa ya ga me ke faruwa, sai ya ga ta buɗe littafi sai kwafa take, har ma ta kusan cika shafi. Ke, ta ji an faɗa daidai kunnenta. Tsoro da razana ya sa ta saki tusa but ba tare da ta shirya ba. Hakan ya sa 'yan aji suka kwashe da dariya, ita kuma ta zaro ido ta fara rantsa-rantsan kare kai. Malam, wallahi tallahi. Da sauri ya kifa bakin tamari, ta yi saurin toshewa da hannunta. Matsawa ya tare da nuna mata hanya ya ce, "Fito waje kafin na yi yaga yaga da ke." Barauniyar amsa kawai. Wallahi ma za ta tsaya mai gaddama ya yi saurin finciko ta tare da tura ta gaban ajin. Ta yi taga-taga za ta faɗa kan tebur, Allah ya taimake ta ta yi saurin sanya hannunta. Kwalkwal idanuwanta suka kawo ruwa za ta yi kuka, Abubakar ya ƙarasa gurin yana cewa, "Shanye shi, idan kika bari hawaye guda ɗaya ya ɗigo sai na zane ki." Barauniyar amsa kawai. Dole ta mai da hawayenta. Tana nan tsaye har Sadiq ya gama yi musu bayani, sannan ya kalli Abubakar ya ce, "Tuwini, da ma ka bar yarinyar nan, don ko ta yi ba duba zan yi ba, saboda ta yaye kanta ba zuwa take yi ba, ta yi digiri, yanzu sai dai talla." Oh, no wonder, ashe da ƙiƙiya ce. Amma biki halin asalin mai sunan ba. Shame on you. Kawo wannan ta hannun naki da kika sata amsa. Ki je ki ɗauko sabuwar takarda ki zo nan ina jiran ki. Tafiya tai tana gunguni tare da murguɗa musu baki. Ta ɗauko sabuwar takarda tare da biro. Ta je ya nuna mata gaban allo ya ce, "To zauna ki yi a nan." Kallon gurin ta yi sannan ta turo baki. Kai da ganin bakin nata ka san ya saba da fitsara. Sannan ta ce, "To malam, ai babu abun ɗorawa kuma yagewa takardar za ta yi." Ba tare da ya kalle ta ba, dama Sadiq ya riga ya fice. "Ki ɗora akan cinyar kiki." Amma malam ai wata uwar harara ya yi mata. Don haka ta haɗiye sauran maganar. Zama tai tana zumbura mai baki. "Idan kika sake kirana da malam sai na fasa miki baki." Bata sake kula shi ba, ganin ya fi Malam Sadiq zafi da saurin kai duka. Har kowa ya gama ya fita, Indo tana zaune a gurin sai raba ido take yi. Gashi bata rubuta komai ba sai jagwalgwalo. Ganin bata da niyyar kawowa ne yasa Abubakar karasawa wajen. Ta yi saurin cikuikuye takardar, ya miƙa mata hannu alamar ta bashi, amma ta ƙi. "Ba za ki kawo ba mara kunya?" Baki ta kuma murguɗawa. Ai kuwa ya sa kafar sai ya doke shi da takalminsa. Indo ta kurma wani uban ihu tare da faɗuwa ƙasa tana ta ihu tana birgima. Shi kuma ya sunkuya ya ɗauki takardar tare da haɗa ta a cikin sauran ya miƙa wa invigilator ɗin. Ko ta kanta bai koma ba sai ma tsallake ta da ya bar gurin. Ihu ta kuma sawa tana ta shure-shure, har da dauɗan pant ɗinta ake gani saboda wandon makarantar nata ya yage. Ɗalibai suka zagaye ta ana ta bata haƙuri da kuma masu yi mata dariya, amma bata fasa shure-shuren ba. Shi ma malamin ya tafiyarsa dan ya san halin Indo sare, hakan ya sa bai kula ta ba. Allah ya isa, ban yafe muku ba mugaye kawai, an yi satar amsar, shi da ba ma malamin mu ba amma ya zo yana ta cin zalin mutane. Ha ha ha, Indo mai tusa, bur. Uba Aminu ya faɗa yana nuna ta yana dariya. Ai kamar jira take yi, ta miƙe tare da cakumosa suka fara faɗa. Ƙarfi ba ɗaya ba domin shi namiji ne, ya dinga gwara ta da alloji kake ƙum ƙum, amma ta ƙi sakinsa saboda tsabar jaraba. Can aka ji uba ya wani rushe da wani irin ihu mai haɗe da kuka. Kai, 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 lafiya me yake faruwa haka? Malam Zubairu da ya zo wucewa ya ji ihu ya tsaya yana tambaya. Malam, faɗa suke yi. Waye da waye? Indo da uba. Ihu uba yake yana hawaye gashi ya riƙe gabansa. Malam Zubairu ya sake duban su. Ganin Indo riƙe da ƙugu ya sa shi cewa, "To maza ku biyo ni ofis yanzun nan." Abokan uba suka kama shi suka kai shi ƙofar staff room. Ita kuwa tahowa ta yi tana bugun cinya alamar bala'in bai ƙare ba. Ta ja ta tsaya. Malam Zubairu ya kai takardu ya ajiye sannan ya fito don jin kanun zancen. Bai fara ba Indo damar magana ba, ya ce uba ya fara yi, amma ya kasa sai shishshekar kuka yake yi. "Ke kuma gaya min gaskiya abin da ya faru." Daidai lokacin Sadiq da Abubakar suka fito daga cikin staff room. Yayin da Abubakar ya tsaya amsa waya, Indo ta fara bayani. Tsokana ta yake shine muka fara faɗa. Sai kuma aka yi yaya? Sai ka ce mu biyo ka. Kai uba, me yasa ka tsokane ta gashi har ta sa ka kuka? Malam, cizo na ta yi a nan. Ya faɗa yana nuna gurin. Duk waɗanda ke gurin suka zaro ido.
Abubakar da ke waya ya zare ta daga kunnensa yana kallon Indo cikin tsananin mamaki ya ce, "Ke mai ya ce? Ba ki da hankali? Ke wace irin yarinya ce ne da kika fitini kowa? Stupid nonsense! What a fool! Wawuya kawai mai wasa da maza karya." Lalle Allah ya taimaki Indo ba Abubakar ne malamin su ba, Sadiq ne. Amma kuma ga dukkan alamu idan har Abubakar zai ci gaba da zuwa, zai gyara wa Indo zama. Koya za ta kasance, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da nuna min ƙauna ta hanyar subscribing, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum. Aboki.